Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku. A yau 23 ga watan Janairu na shekarar 2026, wanda ya daidai da 4 ga watan Sha'aban bayan hijira. Labaran GCMX, mai karantawa Hassana Ibrahim Abdulhamid. Da farko ga kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tura jakadu huɗu daga cikin mutane 68 da Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗinsu. Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da shari'ar kisan Kudirat Abiola da ake tuhumar tsohon dogaran tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha. Ƙungiyar ƙwararru akan tabbatar da zaman lafiya da inganta dimokuraɗiyya a yankin Niger Delta, NDPPD. Labaran zai ɗora. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tura jakadu huɗu daga cikin mutane 68 da Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗinsu a watan Disambar ranar. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga, ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fita a ranar Alhamis. A cewar sanarwar, Shugaba Tinubu ya amince da naɗin Ambassador Ayodele Oke a matsayin jakadan Najeriya zuwa ƙasar Faransa, yayin da Kanal Latif Are ya zama jakadan ƙasar zuwa Amurka. Haka kuma shugaban ƙasan ya amince da naɗin Ambassador Aminu Dalhatu, tsohon jakadan Najeriya a Koriya ta Kudu, a matsayin babban jakadan Najeriya zuwa Birtaniya. Sannan Usman Isa Ɗangari Suleiman, tsohon gwamnan jihar Kebbi, an naɗa shi jakadan Najeriya zuwa ƙasar Turkiyya, inda ake sa ran Shugaba Tinubu zai kai ziyara ta musamman zuwa ƙasar a mako mai zuwa. Shugaba Tinubu ya umarci ma'aikatar harkokin waje da ta sanar da gwamnatocin ƙasashen huɗu game da waɗannan naɗe-naɗen bisa tsarin hulɗar diflomasiyya. Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da shari'ar kisa Kudirat Abiola da ake tuhumar tsohon dogarin tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha, wato Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya. Kotun ta ɗauki wannan matakin ne bayan jihar Legas Kotu ta ɗauki wannan matakin ne bayan jihar Legas ta sake buɗe shari'ar kamar yadda kotun ta umarta tun a shekarar 2014. A zaman kotun, lauya Al-Mustapha, Barista Paul Dauda, ya shaidawa alƙalai cewa jihar Lagos bata ɗauki wani mataki ba fiye da shekara 9 domin aiwatar da umarnin sake buɗe shari'a. Ya bayyana cewa a wancan lokacin kotu ta baiwa jihar Lagos kwanaki 30 kacal domin shigar da sanarwar ɗaukaka ƙara, amma har zuwa yanzu ba a ga wani mataki ba. Saboda haka lauyan ya roƙi kotu da ta yi watsi da shari'ar gaba ɗaya. Mai shari'a Uwani Abba-Aji, wanda ke jagorantar zaman kotu, ta tambayi ko an sanar da jihar Legas game da zaman, inda magatakardar kotu ta tabbatar da cewa an sanar da ita. Kotun daga nan ta yanke hukuncin watsi da wannan shari'ar. Ƙungiyar ƙwararru akan tabbatar da zaman lafiya da inganta dimokuraɗiyya a yankin Niger Delta, NDPPD, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke jajircewa wajen bunƙasa dimokuraɗiyya, zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa, ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya shiga tsakani domin shawo kan rikicin siyasar da ke addabar jihar Rivers. Ƙungiyar ta bayyana matuƙar damuwarta kan rikicin siyasar da ke ci gaba da gudana tsakanin Gwamna Siminalayi Fubara da Majalisar Dokokin Jihar Rivers, Inda ta ce tsayuwar rikicin na barazana ga tsarin dimokuraɗiyya, shugabanci da kuma ci gaban tattalin arzikin zamantakewa al'ummar jihar. A cikin wata sanarwa da shugabanta Marcus Uduak ya sanya wa hannu, NDPPD ta yi gargaɗin cewa barin rikicin ya ci gaba ba tare da an shawo kansa ba na iya baiwa jam'iyyun adawa damar amfani da lamarin don cimma muradunsu na siyasa gabanin zaɓen shekarar 2027, lamarin da zai ƙara rarrabuwar kawuna tare da tauye muradun jama'ar jihar Rivers. Ƙungiyar ta ƙara da cewa umarnin kotu na baya-bayan nan da ya hana Majalisar Dokokin Jihar Rivers ci gaba da matakin tsige Gwamnan Siminalayi Fubara ya kamata a ɗauke shi a matsayin wata dama ta yin nazari cikin nutsuwa, tattaunawa da sulhu a tsakanin dukkan masu ruwa da tsaki. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkanmu da dawowa, labaran zai ɗora.
Babban Kotun Tarayya da ke Abuja ta tabbatar da cire 'yan takarar jam'iyyar Labour (LP) daga zaɓen ƙananan hukumomin Area Councils da aka shirya gudanarwa a ranar 21 ga watan Fabrairu a babban birnin tarayya Abuja. Da yake yanke hukunci a ranar Laraba kan ƙarar, Mai Shari'a Peter Lifu ya ƙi umartar Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Ƙasa (INEC) da ta karɓa ko wallafa jerin 'yan takarar jam'iyyar domin zaɓen. Mai shari'ar ya yanke hukuncin cewa ƙarar da jam'iyyar Labour da 'yan takararta suka shigar ta wuce wa'adin doka, domin ba a shigar da ita cikin kwanaki 14 da doka ta tanadar ba bayan faruwar abin da ake ƙorafi a kai. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito cewa jam'iyya da 'yan takararta sun garzaya kotu ne domin ƙalubalantar matakin INEC na cire su daga zaɓen ƙananan hukumomin FCT. Jam'iyyar ta yi iƙirarin cewa ta bi dukkan ƙa'idojin tsayar da 'yan takarar, amma INEC ta cire su ne ba bisa ƙa'ida ba lokacin da take wallafa jerin sunayen 'yan takara na ƙarshen watan Satumban 2025. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma jigo a jam'iyyar hamayyar siyasar ƙasa Atiku Abubakar ya zargi Majalisar Dattawa da jan ƙafa da gangan kan aikin gyaran dokar zaɓen 2022. Atiku Abubakar ya yi gargaɗin cewa ci gaba da jinkirin aikin gyaran dokar zaɓen zai iya shafar ingancin zaɓen 2027. Dokar zaɓen ta 2022 da aka sanya wa hannu a cikin watan Fabrairu na 2022 ita ce ke amfani da ita wajen gudanar da zaɓukan yanzu a Najeriya. Yanzu haka wannan doka tana gaban Majalisar Dokoki ta ƙasa, inda ake nazari da muhawara a kai da nufin gyara sassan da aka gano cewa suna da matsala da la'akari da abubuwan da suka faru a lokacin babban zaɓen Najeriya na 2023, kuma waɗannan wani mataki ne na shirya fuskantar zaɓen 2027. Bari mu leƙa labaran ƙetare. Shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranci taron sanya hannu domin ƙaddamar da shirinsa na samar da zaman lafiya a duniya. A yayin jawabin da ya gabatar a taron Davos, Trump ya bayyana cewa yana da cikakken yaƙinin shirin zai taimaka wajen samar da zaman lafiya mai ɗorewa a Gabas ta Tsakiya da kuma sassan duniya baki ɗaya. Ya ce shirin na da damar zama ɗaya daga cikin muhimman tsare-tsaren mafiya tasiri da aka taɓa ƙirƙira a tarihi. Aƙalla mutane 20 daga cikin mahalartan taron ne suka sanya hannu a kan shirin, ciki har da shugabannin ƙasashen Uzbekistan, Argentina da Azerbaijan, da kuma wakilai daga Turkiyya da wasu ƙasashen yankin Gulf. A nan muka kawo ƙarshen labaranmu, amma kafin nan ga maimaicin muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tura jakadu huɗu daga cikin mutane 68 da Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗinsu. Kotun Ƙolin Najeriya ta yi watsi da shari'ar kisan Kudirat Abiola da ake tuhumar tsohon dogaran tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha. Ƙungiyar ƙwararru akan tabbatar da zaman lafiya da inganta dimokuraɗiyya a yankin Niger Delta NDPP. A nan muka kawo ƙarshen labaranmu tare da ni mai karantawa Hassana Ibrahim Abdulhamid. Bisalam.